Assalamu alaikum. Ayi haƙuri, wannan bidiyo ba zan iya bari ya kai gobe ba. Yanzu ina duba messages ina da nace muku lokacin da na tafi hutun da a tuturo, sai na ga bawan Allah ashe faka faka yake neman fatawa. Ban sani ba, sai yanzu da gani na ce a to shikenan, ni ma yanzu yanzu zan sabon bidiyo na dora. Ya ce shi da matar shi, idan matar shi ba su taɓa haihuwa ba, irin auren maybe bai fi 2 years ba haka ɗin nan. So idan matar shi ta bashi haushi suka yi faɗa, sai ya fusata, sai ya tafi ɗaki, sai ya ɗau paper ko ya rubuta "Na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake saki uku," sai ya ninke, sai ya ajiye. Ya ce bai taɓa bata ba. Idan ya tafi kasuwa ko wani abu, in ya dawo zuciyar shi ta yi sanyi, sai ya zo sai ya yaga takardar. Ya ce bai taɓa bata ba. Abin da ya sa yake haka, saboda sai ya yi haka ne sai ji zuciyar shi ta yi sanyi, domin irin shi mutum mai saurin fushin nan ne da fusata. Ya ce sun ɗauki tsawon wannan shekarun da ake abin da yake kenan, in ya fusata ta mai abu kawai sai ya je sa "Na sake ki saki ɗaya" ko "Na sake ki saki biyu." Wani lokacin ma sai ya rubuta a wayar shi, sai ya saving, ba zan tura mata ba. Shi sai ya yi wannan abin zuciyar shi take mai daɗi. Shikenan sai aka zo aka samu matsala, suka sake yin problem, suka samu problem. Shikenan wannan karan da ya tashi, da yake Allah ya so ya kama shi, sai rubuta "Na sake ki saki ɗaya, saki biyu, saki uku." Ya rubuta, ya ja drawer shi ya ajiye, ya rufe, kawai tafiyar shi. Shikenan ya ce bayan ya tafi wajen aiki, sai ta kira shi na tambayan shi ko kuɗi ne ko me, sai ce mata, "Dalla kake dame ni, ki je ki duba durowar gefe mana, ai dama na ce miki kake kira ni, kaza kaza, banza kaza." Ya ce ya gaggaya mata dai maganganu saboda har lokacin ran shi a ɓace yake. Luckily tana buɗewa kawai sai ta ga memo, tana buɗa ta ga ɗauka ta gani "Na sake ki saki ɗaya, saki biyu, saki uku." Abin ya bata mamaki, au ya ma sake ni kenan, ya ajiye ni sai ya dawo, kaza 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 kaza. Tana ganin haka ta tattara kayan ta tsaf tsaf, ta ɗau yage fefan ta tafi gida. So bayan yana can wajen aiki sai aka kira shi can, har zuciyar shi ta fara makwanciya, ya ma fara irin fara sakkowa, tunda in ya dawo gida in ya sako sai ya zo ya yaga takardar, tunda an ce ka saki mata bata gani ba, ba faɗa kuwa ba, dan sako bai kai mata ba, bata saku ba. Kawai sai aka kira shi, "Wane, me yake faruwa? Wance ta zo gida fa ka sake ta saki uku." Ya ce, "Ni yaushe? Na gaya mata na sake ta ne na bata, ta ce gashi nan ta zo har da takarda ka rubuta." A lokacin ya tuna wannan takardar da ya ce mata ta je jikin dress mirror, a jikin da ne bedside, cikin durowa ta duba ta ɗau kuɗi. Sai ya tuna ya bar wannan takardar. Shine hankali shi tashi, ce shi wallahi tallahi bai sake ta ba, shi kawai yana yin haka ne da zuciyar ta sai sanya za a ce ya saki matar shi, inda yana so ya sake ta shi tuntuni da ya sake ta. An ce a je gurin malamai, ya ce shi wallahi ba zai je gurin malamai ba saboda yana tsoro. So ya ce shi wallahi ba zai je gurin malamai ba, zai je wajen malamai ba saboda yana tsoron ma a bashi wata fatawa wacce bata mishi ba. Shi Allah ya gani a har zuciyar shi ba wai ya niyyar sakin ta ba ne, shi dai ya rubuta ne kawai dan ya huce ne. So yanzu a bashi fatawa, shin ana tunanin wannan sakin tasa ko kuma dai akwai wani malami da zai je ya samu? Dan Allah ka a nema mushi masu tsauri, masu bin buƙata. Na rantse da Allah ka rubuta ka a bashi masu bin Bukhari da Muslimu, masu bin masu tsauri tsaurin na, a nema mishi wani malami mai dan sauƙi sauƙi wanda zai fahimci zafin zuciyar shi. Shi fa bai saki matar shi ba, shi haka yake yi kawai dan ya huce, kuma wannan tsautsayi ne yasa ta ganin haka, shi bai saki ba. Ya zo TikTok, ya zo wajen malaman TikTok, yanzu yana neman fatawa, ya ce shi ba zai je. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya raba mu da mummunan tsautsayi. To malaman TikTok, ku zo ku zo ku bashi fatawa. Wallahi abin ne ya bani dariya, ya bani da wato sai ka saki matarka ta haka ne kake jin zuciyarka ta huce. Wato shi Allah ba ruwan shi fa in ya tashi maka kamun kazar kuku. Well, anyways, maybe akwai wani mai sassaukar fatawa, ko kuma maybe akwai wani, I don't know, tunda akwai malamai din anan, ko ba mu fatawa. Ce shi dai ba zai je gurin malamin zahiri ba, ya fi so dai ta nan din a samu. Kuma akwai malamin da za a da shi a faɗa mai malamin ko a tagin mai malamin, shi zai je ya bi shi mai tambaya. Amma shi fa ba zai je wajen malamin da zai zauna yana kallon shi, yana kallon shi, ya bashi wata fatawar da zuciyar shi za ta iya bugawa ba. So da Allah a bashi shawara, menene makomar shi yanzu? Menene makomar aure?